A hukumance, Paparoma Leo ya fara mulkinsa na jagorantar mabiya ɗariƙar Katolika na duniya a Lahadin nan, inda ya alkawarin kare gadon addinin Katolika ba tare da mulki irin na danniya ba. Bayan ya fara da hawa motar Papasi a gaban dandazon jama'ar da suka kai kimanin mutane 200,000 a dandalin St. Peters da titunan da ke kewaye da shi. Paparoma Leo ya karɓi rantsuwar kama aiki a matsayin Paparoma na 267 na cocin Katolika, kamar yadda kamfanin dillancin labarai na Reuters ya rawaito. Masu murna sun ɗaga tutocin Amurka da Peru, kasancewar mutane daga ƙasashen biyu suna kallon shi a matsayin uba na farko daga waɗannan ƙasashe. An haife shi a birnin Chicago na Amurka. Paparoma Leo mai kimanin shekaru 69 ya shafe shekaru da dama yana aikin mishan a Peru, kuma yana da takardar zama ɗan ƙasar Peru. Robert Prevost, wanda sunansa kenan na asali, wanda bai yi suna sosai a matakin duniya ba, ya zama kadinal ne shekaru 2 da suka gabata. Aka zaɓe shi a matsayin Paparoma a ranar 8 ga watan Mayu, bayan wani taron zaɓen kadinal da bai ɗauki sa'o'i 24 ba. Ya gaji Paparoma Francis daga ƙasar Argentina, wanda ya mutu a ranar 21 ga watan Afrilu, bayan ya jagoranci cocin na tsawon shekaru 12, inda ya sha gwagwarmaya da masu ra'ayin gargajiya tare da kare talakawa da kuma marasa galihu. A cikin huɗubarsa da ya karanta cikin harshen Italiyanci, Paparoma Leo ya ce a matsayinsa na shugaba ga mabiya Katolika kimanin miliyan 1.400 a duniya, zai ci gaba da abin da Paparoma Francis ya bari, musamman ma kan batutuwan zamantakewa kamar yaƙi da talauci da kuma kare muhalli. Jama'a na ta ɗaga murya suna shewa suna cewa "Viva il Papa", wato dai ka yi tsawon rai baba, da Papa Leon wanda shine sunansa a Italiyanci, yayin da yake ɗaga hannu daga cikin wata mota mai buɗaɗɗen murhi. Wannan rantsuwar kama aiki dai ta samu halartar shugabannin ƙasashen duniya daban-daban, ciki kuwa hada shugaban Najeriya Bola Ahmed Tinubu. DW Hausa, Abdullahi Garbajani.
DW Hausa, Hausa, Hausa.